Shi ne buri.
Ka faɗa mini irin wadda kake so ya kasance.
Ni kowane iri na samu ina so. Ni dai kawai ba na so in mutu ban gaji na ba. Wannan shine buƙatar mu gabaki ɗaya.
To ka so mu ƙidayar watan haihuwa daga yau kuma daga yanzu. Watan haihuwa dai wata 9 ne cif da kwana 9 matarka za ta haihu.
Mun gode boka, mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode sosai. Menene abin da za a bayar?
Ka kawo mana jajayen raƙuma guda biyu ɗan agadas, sannan ka kawo mana baƙaƙen tumakai guda 3 da makahon jaki guda 1. Idan ba za ka iya kawowa ba, muna buƙatar su nan da jibi. Idan ba za ka iya kawowa ba, ka kawo kuɗin mu bayar a kawo kafin ku bar nan wajen.
Yawwa, to boka hakan zai fi mun, dan ban san inda zan samu waɗannan. Zan ba da kuɗi.
To a ɗebo su. Ina dogo ka ci a reshe gajere sai an baka. Ina malam na tsugune. Ina mai saurin kawowa. Ina yaro ba gardama. Kai kuma maza je gidansu ka ba su ɗa kowane iri.
Ya za ki riƙa ƙoƙari ki riƙa wahala kanki ko ƴaƴana?
Kai dai bari kawai. Wallahi cikin nan ne ke wahal da ni. Mutane har cewa suke wallahi ba su taɓa ganin mai cikin da ke wahal da ita irin wannan ba.
Kwantar da hankali, ya kin kusa hutawa. Kwanaki nawa suka rage? Malamai su suke cewa a daina bin bokaye, kuma gashi bokaye sun yi abin da suka kasa yi. An sani cewa Allah ke ba da rabo, sannan su ma bokayen ai da Allah suka dogara. Wallahi kin ga duk inda na je yanzu aka ce za a yi zagi boka, to sai an yi rigima da ni. Dan ni sai na kare su saboda ni na ga amfani. Yanzu abin da za a yi.
Ka san menene? Wannan mutumin yana da abun mamaki.
Ƙwarai kuwa.
Duk yadda ya faɗa, gashi hakan ta kasance.
Jibrin, bai kamata ka manta da irin koyewa addinin musulunci ba, ka faɗa cikin bata. Kai kuma Rabi'a, saboda son miji kike masa da'a a wajen sabawa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ka ganta nan malam. Tunda aka samu cikin ta muke cikin ruɗu da tashin hankali. Har zuwa lokacin da aka haife ta muna cikin damuwa. Har mun fara zargin cewa ma Akwai aljanu a tattare da ita.
Ke, kallon nan. Kallon nan na ce! Kalli cikin idona.
Abba, tashi mu tafi.
Ba ki ji abin da na ce ba, ki kalli cikin idona. Ki kalli cikin idona na ce.
Abba, taso mu tafi.
Ka cuci kanka. Abin da kai baka kyauta ba.
Malam, me yake damunta?
Yarinyar nan babu aljani a jikinta. Ita da kanta aljana ce, ba mutum ba ce.
Aljana? Ta yaya mutum, malam, zai haifi abin da ba mutum ba?
Kamar yadda na faɗa muku, ba mutum ba ce. Akwai halittar aljan a jikinta, akwai halittar mutum a jikinta. Kuma ita kanta ta fi soyayyin alaƙarta da su aljanu a kan mu mutane. Shi yasa take yi wa zaman gida bara'a. Ba ta son ta yi alaƙa da mu mutane. Malam Jibrin, ina ganin ka kai ni wajen mutumin nan. Za ka kai ni wajen bokan da kuka je.
Gyara dunguran Amadu Kogi mai tara sarki gulun gula sadoki ba ka da ɓargo haddiri malafar duniya sama ta wa yaro nisa. Kai gajere, yaro bai san wuta ba sai ya taka. A ci kasuwa da kai ka koma kale, kana da rai cikin karɓaɓɓe, tsada ba ta korar ka sai ran biya a sake. Wa alaikum. Malam, me ya kawo ka gidana? Ni na taɓa zuwa gidanka? To malam, ka ƙyale ni in ci kasuwa.
Tun da aka zo aka gaya min wannan labarin, na san babu ashararin da zai kulla wannan al'amarin sai kai. Mutumin banza, la'anannan Allah, la'ananne a duniya, la'ananne a lahira.
Malam, da me ka zo ne?
Ka san wa'annan?
Masu neman haihuwa ne, kuma mun ba su. Ba ga ta nan ba.
Ka gaya min yadda aka yi aka samu wannan yarinyar, kuma ‘yar wace ce?
Ubanta yana nan. Ubanta shi ne Sungumi, jikan uban Gaga.
Ka ba mu labarin yadda aka yi aka same ta.
Sun nema kuma mun ba su a cikin daren da suka nema muka ba su.
Ba na son dariyarka, ba na son dariya.
Na yi shiru, na yi shiru, na yi shiru.
Kun ji yadda aka yi aka sami Anisa. Jibirin, Anisa ba ‘yarka ba ce, ‘yar aljani ce.
Saboda haka ne ma take yin wasu abubuwa na aljanu. Ban ki a ce Rabi'a uwarta ba ce, saboda ta ɗauki cikinta, ta shayar da ita. Don haka ne ma ta ɗauko ɗabi'a irin ta mutane.
Malam, ko za ka iya tambayarsa me yasa Anisa take kashe mutane?
Wane dalili ne yasa Anisa take kashe mutane?
Mahaifin Hanisa ya fi santa fiye da yadda kuke santa. Kuma a kullum yana tare da ita, baya son rabuwa da ita. Kai ma shi ne yake ɗaukar mata fansa a duk lokacin da aka taɓa ta. To shi ne mai kashe mutane. In ko kallon banza mutum ya yi wa Anisa, idan bata so ba, sai uban ya kashe shi. Babu yadda bai yi ba akan yana so ya ɗauki ‘yarsa, amma na hana shi. Don mun ba ku ita ne har abada, amma ita ma Anisa da ita da ƙawayenta suna yin kisa. To musamman ma idan aka hana su wasa.
Za mu koma da ita ba. Ka kira wasu su ɗauki ɗayarsu, saboda babu riba zaman ta cikin mutane.
A dan Allah kar a raba ni da ita, a bar ni da ita, ina son ta a haka.
Dole ne ke haƙuri Rabi'a. Don zamanta a cikin mutane akwai haɗari. Za ta ci gaba da cutar da su, don haka dole mu yafe musu ita. Kai kuma Allah ya shirye ka, da kai da mugayen aljanunka. Ku sani wutar Allah gaskiya ce, kuma mutuwa da hisabi gaskiya ne. Dan baka tuba ba, a yau kana mutuwa wuta za a gangara ka. Don haka kai sauri ka tuba tun da ragowar numfashinka. Ku zo mu tafi.
Umma, don Allah kar ku tafi ku bar ni.
Malam, yarinyar nan ba ta taɓa yin kuka ba tun da aka haife ta sai yau.
Soyayyar ɗa da uwa kenan. Duk matar da ta ɗauki ciki, ko da dabba ce, ko aljani, dole ne ta ji tana son ɗanta, ko a yaya ne dole ta ji tana son ɗanta.
Anisa, ba zan iya rayuwa a cikin ku ba, kamar yadda ke ma ba za ki iya rayuwa a cikin mu ba.
Umma, zan dinga zuwa ina gaishe ki.
Yarinya Anisa, kin dawo gida, dama ba za su iya ba, ƙarya suke yi. Nan shi ne gidanku, shi ne gidanki. Ba za ki iya zama a cikinsu ba. Wane mutum, wane aikin mutane, abin ya fi ƙarfinsu. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Yaro in kana cin ƙasa kiyayi ta shuri.
Sarki Anisa, an raba ni da ke. Anisa, ba zan taɓa mantawa da ke ba, Anisa.
Dan Allah, dan girman Allah ya
Wallahi tallahi sai ka sake ni, ko kana so ko ba ka so sai ka sake ni.
Kaddara ce ta same mu. Babu yadda muka iya, dole mu rungume ta. Dan girman Allah karki bari.
Wallahi sai ka sake ni, ba zan iya zama da kai ba, Allah ya isa tsakanina da kai, ka cuce ni, kai ka tirsasa ni. Allah ya isa.
Na ji. Ki taɓa zaki na. Kuma na sani cewa ban kyauta. Amma dai ina roƙon ki. Ki yafe mu. Ki haƙuri kar ki bar ni kamar yadda Anisa ta bari.
Ba ruwanka da Anisa, Anisa ba ƴarka bace, kuma ita ma kai ba ubanta ba ne. Yauwa, kai ka cuce ta, ka dinga gaggawa don rashin godiyar Allah har Allah ba mu ita ba mutum ba. Da a ce ka ba a hankali da Allah zai ba mu ita a mutum, gashi nan ka yi sauri Allah ba mu ita, ita ba mutum ba, ita ba aljana ba.
Na ji. Amma dai ba zan taɓa saki ki ba.
Ba ni takardata.
Ba zan sake ki ba.
Sai ka sake ni. Ko kana so ko ba ka so wallahi sai ka sake ni. Na gare ka, ba zan iya zama da kai ba.
Duk abin da na aikata.
Sai da na nemi shawara daga gare ki. Dan haka kar ki yadda ki nemi ki ɗora min laifi ni kaɗai.
Kai ka tursasa ni. Allah ma ya ga zuciyata, kai ka ingiza ni. Ka je ka ci gaba da zama da abin da zuciyarka take so tunda ba za ka iya kassara ta ba.
Ba zan taɓa saki ki ba. Duk abin da kika ga dama ki sai dai ki gani. Amma wallahi ba zan saki ki.
Umma, Umma, tashi na zo.
Anisa. Anisa. Anisa, dama kina tunawa da ni?
Umma, babana ne ya ce in zo in roƙe ki don Allah ki yafe masa.
Ba damuwa Anisa. Dole ne yafe ma babanki ko don san da nake miki.
Umma, kina so in dinga zuwa ina gaishe ki?
Ina so in har babanki ya barki.
To har sai kin koma gidan mijinki.
Anisa, kina so in koma gidan babanki? Amma idan zan koma, tare za mu koma da ke.
Komawa ɗakin mijinki shine ci gabanki. Komawa ɗakin mijinki shine hanyar aljannarki.
Na gode Anisa. Ya na ga kin canza min ne Anisa?
Na musulunta.
Ina babanki fa?
Umma, na gode da na tashi musulma a gurinki. Wancan baban nawa ma ya musulunta.
Allah sarki Anisa. Na gode Anisa.
Shikenan, zan koma.
Waye? Waye ne?
To ka wuce mu shiga ɗakin mana.
Rabia? Wai ke ce da gaske?
Ni ce.
Kina so ki ce min kin dawo gidana?
Na dawo gidana.
Allah na gode maka. Allah na gode maka da karkato da hankalin mata ka dawo gida.
Sannan kuma sai ka gode wa ‘yarka don ita ta yi silar dawowa na gidanka.
Ina Anisa?
Ga ta nan.
Ki haƙuri ‘yata. Na yi gaggawa wajen neman samun ki.
Na yafe maka, Abba.